Da kankin kanka kuma yana da matuƙar amfani. Shi yasa duk da tauhidi nake yi, akwai ɓangaren da na tsahirta muka samu wannan saɗara wajen ganin cewa mun fito da irin shin wane ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wallahi duk sanda za ka nuna, duk me ɗin da za ka nuna, in dai baka san wa kake nuna wannan soyayyar ba, to za a kai matakin da za ka ce to wannan wahalar da kaina yake yi. Amma idan kana son sa, ana ƙara gaya maka waye shi, kana ƙara nutsuwa da abin da kake ji, to a wannan lokacin za ka fahimci cewa an yi abu. Za ka fahimci cewa a kowane irin abu ya zo maka za ka karɓe shi. Mun riga mun sani halayyarmu ana son kai koyi da irin halayya ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba musulmai ba ma sun yarda da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amin ne. Ba fa iya wa'ancan Yahudawan ba, ba iya wa'anda suke a lokacin da yake ba suke ce masa mun yarda amintacce ne amma ba za mu bi shi ba, ba fa iya su ba ne ba. Akwai a wannan zamanin waɗanda ba musulmai ba ne ba, amma me sun yarda da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu mai kyakkyawan hali kamar sa. Akwai wani wanda na rubuta, wanda na ga rubutunsa, ba musulmi ba ne ba, hasali ma fasto ne, amma haka ya ce da ya rubuta cewa ba a yi wata halitta da take da kyakkyawar ɗabi'a kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kun ga me wannan zancen ya faɗe shi haka yake, kuma ya yi adalcin faɗa a matsayinsa na wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba ma ya yarda da haka. Don haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo mana shi domin mu koyi da shi. Shi yasa duk wata sadara da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka a rayuwarsa ya zama na cewa ya zama wajibi ma mu ɗauka mu ɗabbaƙa ta. Akwai wani sahabi, kun san su sahabbai suna da wani abu. In dai Manzon Allah ya abu, ko gani suka yi Manzon Allah yana tafiya, suka ga ba yadda ake tafiya ba, za su tambaye shi me dalilin da ya sa Manzon Allah kake wannan tafiyar? Sai ce ai dalili dalili kaza ne. Sai ce to madalla, mu ma bari mu rinƙa yin irin ta. To kaga suna tambayar sa dalili ko? Shi kuma akwai wani sahabi, ke kalli nan. Shi kuma akwai wani sahabi da in dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu, babu ruwansa da ya tambaye shi dalili, kawai yi zai yi. Ba zai ce Manzo Allah ya aka kai kaza ba, kawai babu ruwansa da me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, kawai waye yayi Manzon Allah ne kawai fakat. Ba na manta ana bayarwa cewa manzon Allah ya zo zai je wani guri, akwai wata bishiya da yake zama ya ɗan huta a kai. To shi wannan sabon aka to da shi sai ga manzon Allah ya zauna ya huta. To har manzon Allah ya wafati bai tambaye shi dalilin da yasa yake zama a wannan bishiyar ya huta ba. Shi ma bayan ya tara ɗalibai tabi'ai kenan, sai ya zo wucewa sai ya ga bishiyar, sai shi ma ya zauna ya huta. Sai tabi'ai suka tambaye shi me dalilin da yasa ka zauna? Ya ce na ga manzon Allah yana zama a kai, kawai shine dalili. To ka tambayi manzon Allah? Ya ce a'a, shi fa kawai ka'idarsa shine idan ya ga manzon Allah ya abu ko menene shi, ba ruwansa da dalili, ba ruwansa da tambayin me yasa, kawai zai aikata. Shi yasa na gaya muku sahabban sun kashi kashi biyu, akwai masu tambayar dalili, akwai kuma wanda ba zai tambayi dalili ba. Kun ga me wannan duk yana nuna maka irin ƙima da suka ɗauka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'una da duk ragowarsu, babu waɗanda za ka ɗauka kai comparing ɗinsu a wannan zamanin ka ce akwai wanda ya fi su son manzon Allah, babu su, babu shi. Saboda Manzon Allah ya ce khairun nasi ƙarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin zamani, mafi alkhairinsa shine ƙarni, sannan wanda suka zo a bayan, sannan wanda suka zo a bayansu. To babu wanda zai aikata wani abu, babu wanda zai yi wani abu da ya kai alkhairin nasu. Haka fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadi, kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Wannan rantsuwar babu rantsuwar da a duniya ta kai wannan rantsuwar girma. In dai rantsuwa ce, ko mutum ne zai magana ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, to ya riga ya gama rantsuwa, babu sama da ita. Manzon Allah ya irin wannan rantsuwar ya ce da ɗayanku zai ɗau zinari tsawon girman dutsen Uhudu ya yi sadaka da shi. Kun san dutsen Uhudu, ga wanda suka je Madina, ya zagaye garin saboda girmansa. Kuma garin Madina ba ƙaramin gari ne ba, local government ne kamar Gwale ba, gari ne girma kamar Kano. Ya zagaye shi ba. Manzo Allah ya ce da mutum zai ɗau wannan zinare fa, ba fa shinkafa ba, wannan curin zinare ka ɗauka ka kyautar da shi. To wallahi in sahabi ya ɗau mudu ɗaya na shinkafa, kun san kwano, to ladan da Allah zai bashi ya fi naka kai da ka ɗau wannan tumuli na zinare na kamar dutsen Uhud ka bayar. Shi yasa sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'una, ta hanyar su ne kaɗai za mu san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar su ne kaɗai da koyin su ne kaɗai, yadda suka so manzon Allah hakan za mu so shi, yarda suka so shi hakan za mu so shi. Sun yi kaza domin su nuna soyayyarsa, mu ma hakan za mu yi. Saboda me? Koyi muke da su. Babu wanda aka yi wa wahayi yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Babu wanda za a yi wa wahayi yau a ce mun ce ka fita ka je kai kaza a matsayin addini. Kowaye ya zo ce an mai wahayi yau, hukuncinsa shine mu kawo shi bakin kasuwa mu tsire shi. Saboda babu inda ta tabbata cewa za a yi wa wani wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kansa an gama. To Allah ya ce mana ya cika addininsa intact, ya cika shi tab, an rufe ƙofar cewa za a shigo da wani abu. Babu hukuncin da babu shi a addini, komai akwai shi, komai. Babu wani abu da zaka ce ai kaza ne, to babu shi a addini, to kawai bari mu ƙirƙira mu yi kaza. Alaikum salam. Kawai bari mu ƙirƙira mu yi kaza, babu shi. Addini fa bai bar komai ba, bai bar kowace sadara ba sai da yayi wani abu a kai. Na ga who are you zaka zo ka ce bari in ƙirƙiro kaza a matsayin wani cikamaso na addini da bai cika ba, wani cikamaso da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, wani cikamaso da sahabbai ba su faɗa ba, wani cikamaso da tabi'ai da atba'u tabi'una duk ba su zayyano ba. Ni bari in ɗauka domin me? Domin na yi in ɗabbaƙa shi. Za ka tsaya a gaban Ubangiji domin me? Domin ka kare wannan abin da ka ƙirƙira. Kuma ba ku san me ba tashin hankalin. Addini yana da girma. Kuma me Allah subhanahu wata'ala ya ce la ikraha fid din. Babu tsanantawa fa a cikin addini. In ka ga dama ka, in ka ga dama kar ka yi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In fa ka ga dama ka je kai sallah, in ka ga dama kar ka yi. In ka ga dama ka ce Allah ɗaya ne, in ka ga dama ka ce ɗari ne, babu ruwan Allah. Shi ya ce in ka ga dama kai imanin, ka dama kar ka yi. Amma ku ci gaba da biya ayar, za ku ji me Allah ya ce ga wanda ya ce shi kafiri ne, me Allah ya ce kuma ga wanda ya ce shi ba shi musulmi ne. To komai yana da muhimmanci. Addinin nan yana da girma. Akwai abin da Allah ya ce ɗin kai ya maka girman kai, amma ka ƙirƙiro wani abu ka sanya shi za ka yi shi. Abu biyar ne a rukunan musulunci, amma duk a cikin mu nan mun riga mun tsallake ɗaya tun a farko, saura guda huɗu.
To guda huɗun duk a cikinmu nan akan guda biyu kawai muke dabdala: sallah, azumi. Babu wanda yau na sani a cikin nan wanda yake da kuɗin da zai fitar da zakka. Na san babu wanda yau a cikin ku yake da kuɗin da zai je ya biya biza ya je umara ko ya je aikin hajji. Babu. To mu an ɗora mana abu biyu ne: mu kiyaye tauhidin mu, mu sallah. Abu uku: mu kiyaye tauhidin mu, mu sallah, mu azumi. Haka fa aka ce ka tsaya. Duk wani abu da ka zo kai daga baya ba wani abu ne kamar me ake cewa ribar ƙafa ne a addini. Wataƙila an ka tashi ranar ƙiyama za ka tashi ne domin me? In an binciko littafinka an ga wasu abubuwa ba su cika, a binciko wannan kyakkyawan halayen a cika sa maka da su, a cika sa maka da duk wannan abubuwan. Amma akwai wanda fa baya sallah, akwai wanda baya sallah, ba zai sallah ba. Ko wani abokina muna hira da shi ya ce min da ya je Nijar akwai waɗanda ba sa zuwa sallah sai sallar Juma'a, kuma musulmai ne, kuma suna amsa sunan musulunci. Mutum ba zai taɓa zuwa sallah ba sai sallar Juma'a, wani kuma ba zai taɓa zuwa sallah ba sai sallar Idi. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine sallah. Amma ba shi fa ya amsa cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma ba shi fa ba zai je fa yi sallah ba. In ka ga ya je ya yi sallah Idi ne ko sallar Juma'a. To ka kai sai ka gode wa Allah. Dole za ka je kai sallah, dolenka za ka yi sallah guda biyar ɗin nan. In ma baka je ka yi raka'atayn alfajar ba, in ma baka je ka yi shafa'i da wuturi ba, in ma baka je ka yi sallar walha ba, duk da suke nafiloli, wataƙila dole za ka je ka yi asuba, dole za ka je ka yi magariba, dole za ka je ka yi isha'i. Dole duk za ka je ka yi waɗannan abubuwa. Sannan in azumi ya zo da Ramadana, ya sake gaya min a can ɗin za ka samu waɗanda da Ramadana da rana geme-geme da mutum, ƙatuwan mata kaga ta tsaya a bakin hanya tana cin abinci, kuma musulma ce, wataƙila ma za ta je ta yi sallah, amma kuma ba za ta yi azumi ba. Amma kai nan baka isa ba. In baka da lafiya ma haka aka ce ka ɓuya ka ci abincin. In wani abu ne ma ya faru da ke, ki ɓuya ki ci abincin. Ba a so ka ci a inda mutane suke. Na san a Kano in ka fito ƙatonka da kai kana cin abinci, ba ma mutane ne za su dakatar da kai ba, ba ma zuwa zan nema wa'azi ba, 'yan hizba ne za su yi awon gaba da kai. Ga wani ƙaton banza nan. Kuma duk shekara sai an kama masu dafa abinci, an kama maman gandai wadda za ta zo ta dafa mutane abinci su zo su siya su ci. Kun ga duk ana irin wannan. Za su zo su siya abincin su ci. Ya jikin? To kun ga kai abu na farko da ya kamata kai shine za ka gode Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, Allah ya baka dama ka zo a cikin addini, addinin musulunci, kuma addinin ma da kake yi a duk duniya ana alfahari da shi. A duk duniya za a ce maka musuluncin Kano. Ok, ai dama kawai tattara su aka yi. Ku zo ku zauna.
Ka san yau ba komai ke ba, a normal ina ke na aure da 'ya'yana. Wallahi wallahi.
Hajiya Amina, kwana tashi lafiya.
Na gajiya ya ɗalibai.
Wallahi duk ga. Ka sani cewa musuluncin Kano wataƙila za a buga maka alfaharin cewa a duk duniya ana taƙama da shi. A duk duniya ana ɗaukansa a matsayin wani addini da ake yin sa mai matuƙar inganci, musamman cikin gari. Musamman cikin gari. Ko ƙasashen Larabawa ba za su bayyana mana cewar ga yadda ya kamata a yi ba. Akwai abin da su suna yin sa mara kyau ma, amma mu a nan zai kasance muna yin sa mai kyan gaske. Yadda addini ya ce, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce.
Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Haka za ka ga ana yin ƙoƙari ana yi. Amma me, idan ka duba kuma wasu za ka ga cewa an yi abubuwan da ba sa kan daidai, an yi abubuwan da ba daidai ne su ba. Shi yasa kullum nake ƙara gaya muku, arzikin da muka samu na addinin Musulunci shi kansa ba ƙaramin abu ba ne ba. Kullum kafin ka ce komai kawai godiya ga Allah subhanahu wata'ala yadda ka sami musulunci, yadda ya kasance ka kasance mai a inuwa ta addinin musulunci. Ku zagaya mana. Akwai wanda na gaya muku ba musulmai ba ne ba, kuma ba su suka zaɓi su kasance ba musulman ba, iyayensu ne ba musulmai ba. Kullum kai addu'a da za ka yi musu, Allah ya albarkace su me da su shiga musulunci. Kullum kai iya addu'a ka kenan, a nan za ka iya tsayawa. Kai kuma da Allah ya sa kana musulmi, ka ce Allah ya tabbatar maka da imaninka har ranar da za ka zama na cewa ka shiga cikin kabari. Ba ka da tashin hankali irin ka mutu kana kafiri. Kuma akwai sanda za ka mutu kana kafirin baka sani ba. Ke akwai sanda za ka zo ka mutu kana kafiri baka sani ba. Kuma wallahi duk wanda ya mutu yana kafiri, kalidi na fiya abadan, kuma wuta ba fa aljanna ba. Dole ne ka'idar haka take. In yau ka ga wani ya mutu yana sujjada ga alloli guda uku, ko ya mutu yana sujjada ga rana, kai tsaye ka ce masa wannan wuta zai tafi. Kai tsaye, saboda Allah ne ya faɗa. Babu ta inda Allah ya ce idan ka haɗa shi da wani za ka shiga aljanna, ko kuma zai ma rangwame, ko za ka shiga cikin ceto. Amma dan mutum ya mutu yana caca, dan mutum ya mutu yana zina, dan mutum ya mutu yana shan giya, dan mutum ya mutu yana wani abu na daban, in Allah ya ga dama zai kira shi ranar gobe kiyama ya ce wane wane, kai ne kai kaza, kai ne ka sha giya, kai ne kai zina, kai ne kai kaza. Sai ya ce eh Allah ni ne. Sai ka gama saduda cewa babu wani abu da zai faru face mala'iku su kinkime ka su wulla ka cikin wuta. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma ni ne na halicce ka, duk faɗin lahiran nan babu wanda yake da ikon ya ce ma ya yafe maka sai ni. In Allah ya ce to saboda haka na yafe maka, tashi ka je ka shiga cikin gidan aljanna. Don haka duk iskancin da mutum ya yi a duniya, duk rashin mutuncin da mutum ya yi a duniya, in dai ya amsa cewa shi musulmi ne kafin mala'ika Azra'il ya zo ya tafi da ransa, kawai kai masa addu'a. Saboda kai da kake duniyar baka san wani ƙarshe za ka yi ba. Kun ganan? Kun ganan na ƙara jin muryar ku? Kai baka san wani ƙarshe za ka yi ba. Wanda shi ya riga ya ga ƙarshensa. Wataƙila ya yarda da la ilaha illallah sanda ya ga ƙarshensa. Baka sani ba ko kai ba za ka yi a lokacin da za ka mutu, wataƙila za ka iya ka riga ka juya ka ce Allah uku ne. Wataƙila ka riga ka juya ka ce rana za ka bautawa. Wataƙila ka riga ka juya ka ce coci za ka rinƙa zuwa. To a nan tashin hankalin yake, a nan masifar take. Tun daga sanda mutum Allah ya zara ransa, aka sa shi a makara aka tafi da shi, daga nan zai gane cewar ya yi abin kirki ko bai ba. Daga nan zai gane cewar kai daga cikin makara za ka fahimci cewar daidai kai ko ba daidai ba. Saboda fa in aka sa ka fa za a tafi da kai. Idan daidai kai, santi kake yi a kai ka, ɗauki kake yi kana hango wani haske da za a zira ka a hasken. Kamar kai ne yanzu mahaifinku ya kawo mota ya ce tun da yau idi ne, ku zo yau a Shoprite za mu wuni, ko yau a Photos Golf za mu wuni, ko yau a Minjibir Park za mu wuni, ko yau Country Mall za mu. To daga sanda kuka shiga mota nan kuka kunna ta, kai burinka kar ma wani junction ya tsaye da ku, kar wani kabarin Maitatsine ya dakatar da ku, kar wani traffic jam ya kawo muku matsala. Kawai kai Allah Allah kake ka ga an yi horn an ce an zo bakin gate ɗin shiga Ado Bayero Mall ku shiga. To kamar haka ne. Daga sanda aka ce abin kirki ka aikata, daga sanda aka sa ka a nan, ɗauki kake yi ma Kana azalzalan masu kai ka a lokacin da su ba su sani ba, kana ku sauri mana ku kai ni. Amma ba daga sanda ba abin kirki ka aikata ba, gani za ka ana sauri a tafi da kai, alhalin kai kuma a lokacin kana ƙoƙarin ma da dama ka daƙile mutane, ka nuna dan Allah fa ku kai ni wannan guri, dan Allah fa ku dakata, duhu fa nake gani, ba na ganin hasken komai ba. To kaga me kai fa fatan ka ya zama na cewa a ranar da za ka mutu kai kyakkyawan mutuwa. Da zaran me an zare maka rai, me zai faru? Kawai kai burin ka ya zama cewa haske kake ta gani. Da zarar an zo an ɗauke ka, ya zama cewa kana santin aje a kai. Ana sa ka a kabari, burin ka a gama rufe ka, ai sauri a tafi a baka guri. Sallar magariba, sallar asuba za ta zo, sallar magariba za ta zo, sallar isha za ta zo, duk su taya ka zama. Burinka mala'ika Jibrilu, in ba ranar Juma'a ba ne ba, kawai ya zo ya ma tambayoyi ka amsa masa kai tsaye ya yi tafiyarsa. In kuma baka amsa mai ba, in yi maka wani dukan sai ka nitse a ƙasa, ƙasa ta fito da kai. To babu wani sakamako da yake bayyana ga ka ci riba a rayuwarka kashi uku. Mun sani rayuwa kashi uku ce. Akwai rayuwar duniya, akwai rayuwar kabari, akwai rayuwar lahira. Kuma dukka waɗannan in dai kai ɗaya sai ka yi ragowar. In dai kai ɗaya sai ka yi ragowar. Babu ta yadda za a ce yau an halicce ka ka ce ai kai ba ka shiga kabari ba, ko kuma ba za ka wayi gari gobe kiyama ba. Mu'az. Dole ne, ba wannan ba ne. Hajiya Inna, a miki adda, a baki wannan dai, ki ba da alawa.
Sai na ba da alawa.
Sai a miki adda. Na kwana, tashi lafiya.
Sarki kun shigo? Ka ji ka zo. Jiya suka sa ni kuka.
Hajiya Inna, ki ba da alawan nan.
To za a
Ustazar su Maryam zazzaɓi wallahi ya rufe ta yanzu nan.
Wanda kai bai zo ba dai baka yadda ba sai ka rubuta.
A'a, to ya shiga ya ganta. Ko in je in ɗauko maka ita.
A'a, sai an ɗauko ta ba.
Wallahi zazzaɓi ya
Wallahi tana za ba baka yadda ba yau ba ta zo ba.
A'a, wallahi zazzaɓi take.
Shikenan. Akwai a da ƙarshe akwai wani bawan Allah da shi aka halicce shi a duniya, sai kuma ya ce baya so ya shiga kabari kuma baya so ya tashi a gaban Allah, saboda ya san ya yi kuskure, saboda ya san bai kyauta ba. Da ya tashi zai mutu sai ya ce idan ya mutu a ƙona shi ƙurmus. To kasa ta farko a je kogi, a'a, in an ƙona shi ƙurmus a raba tokarsa gida uku, yadda dai ake a Indiya. Za ga an ƙona mutum, an tattara tokarsa, an je an sa a ruwa. Su ma'anarsu wannan me mutum ba zai je kabari ba, kuma mutum me ba zai je ranar kiyama ya tsaya a gaban Ubangiji ba. Shi da ya tashi sai yake cewa waɗanda za su kai shi, waɗanda za su binne shi, waɗanda za su yi mai hidima in ya mutu, cewar idan fa ya mutu su ƙona shi ƙurmus sai ya zama toka. In ya zama tokan nan a raba tokarsa gida uku. Kashi na farko a je a saka ta a can cikin ruwa, kashi na biyu a baza ta iska ta bi ta, kashi na uku kuma sai a samu a haƙa rami a binne ta. To da aka yi haka, yana mutuwa kuwa sai hakan ta kasance. Aka je aka yi ƙone-ƙonen, aka yi duk abin da za a yi. Ana gamawa sai aka je aka yi yadda ya ce. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi, ke kun ga masu surutun nan, kun ga dai duk ya sa an baza dokarsa dai, duk an yi tsari da ita, an kai ta can ko ina, duk inda ya ga dama ya ce an kai ta. To da Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai ya sa mala'iku suka haɗo tokan nan tsaf ta cikin ruwan da iskar ta cikin kabarin, aka haɗe ta tsaf, aka kawo ta gu ɗaya, aka sake halittarsa. Sai Allah ya ce ba kai ka ce a ƙona ka ba, Malam Habib, ba kai ka ce a ƙona ka a raba tokar ka ai kaza ai kaza ba, to ni yanzu gashi na da kai na halicce ka. Samar da abu shi yake da wahala, ba wai lalata abun a sake samar da shi ba. Wannan haka yake. Sai ce eh wallahi Allah subhanahu wataala na san cewa na yi kaza na yi kaza, kuma babu wata hanya ne. Na san duk iskancin da ni a duniya babu wata mafita. In dai na zo gaban ka ba, na san cewa wuta zan tafi. Sai Allah ya ce ka san cewa wuta za ka tafi? Sai ya ce eh. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ni ne gafurin rahimi, je kana gafarta maka. Allah ya ce ni ne nake da ikon ma gafara, To je kana gafarta maka, shi kenan, ya riga ya wuce. Shi yasa mai ba a cire rai da tsammani da hukuncin Ubangiji. Ko me kai a duniya, ko me kaga mutum yayi a duniya, kar ka zage shi bayan ya kasance an saka shi a cikin kabari. Duk wanda ya rasu, fatan shine a masa kyakkyawan fata, fatan sa na gari ya bi shi. Duk kuma wanda ya kasance ya aikata wani abu, ku yi ƙoƙari wajen ganin nema masa gafara a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Ba wai a caccake shi ba, ba wai a zage shi ba, domin cewa kai baka san me zai faru da kai ba ranar gobe kiyama. Fatan ma'anan shine abin da muka faɗa, Allah ya sa duk mu amfana. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ban ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت العزيز يا شئت سهلا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وأنسانا. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka gafarta mana. Allah in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau Asabar ta kasance 3 ga wata na ƙarshe a cikin kalandar miladiya, wanda ya kasance a Jumada Ula, ya kasance 7 ko 8 ga wata. To, kamar yadda nake yawan faɗa, Monday tushen aiki a gurin ma'aikatan gwamnati da makarantun boko. A makarantun islamiyu, Asabar ita ce tushen aiki, ranar da kowa yake shirya wasu abubuwa, daga ɗalibai har malamai. Yau aka ce Juma'a, to fargaba Asabar ɗin ake yi. Duk wanda zai fito yana tsoron ya Asabar ɗin za ta kasance. Ban cire ba, daga malamai har ɗalibai, kowa yana da wannan fargaba, saboda shi tsarin aiki haka yake. Duk sanda aka ce maka ƙarshen mako ya zo, za a kama sabon mako, to kowa yana da wata fargaba na yau na samu na yi bacci Juma'a, wannan Alhamis ma na samu na yi bacci, to Asabar fa ana so in na yi sallah asuba ba lallai na koma. To Allah ya sa abin da muke yi ya amfanar da mu duniya da lahira. Abin da zan yi magana a kai abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda duk wanda ya riga ya san ni ya san ba na cire ɗayan biyu idan zan yi magana ta a tsaye a wannan guri. Ina ƙara nasihata a kan ku ɗalibai na cewar abu mai muhimmanci shine mutum kasancewarsa a cikin addinin Musulunci da kuma tabbatarsa a kai har izuwa ranar da lokacinsa zai ƙare, ya zamana cewa Allah ya karɓi abinsa, ya riga ya tafi. Ita mutuwa, yau za ka tashi lafiya, anjima ka riga da ka mutu. Akwai wani bawan Allah a unguwanmu, an gama hira da shi da daddare, da yake yanzu ana bal, ana ta hirar bal, an gama tsaf, muna tashi da asuba aka ce ya riga ya mutu. Lafiyarsa fa lau, ba abin da yake damunsa. To cuta ce ta numfashi. In aka ce maka numfashi, to kawai rayuwa ce. Shi yasa shi Allah haka yake. Kana kwanciya, dama an ga kwanta mutuwa kake yi. In Allah ya ga dama me ya da maka da ranka, in ya ga dama ya riƙe kayansa. Duk wanda ya kwanta bacci mutuwa yake. In dai ya kwanta bacci mutuwa kai, ranka ya riga ya tafi. In Allah ya ga dama ya da maka da shi, in ya ga dama ya riƙe shi kenan ka tafi, kuma ba wanda ya isa ya ce a'a ba za ka tafi. Na haka shi yasa yake da kyau in mutum zai kwanta, wasu malaman ma suka ce kwanta da alwala kuma ya addu'a, ya karanta Ayatul Kursi ya waye, saboda me? Wannan zai tabbatar masa da cewa ya yi wani abu Da ya tabbatar da shi a cikin addinin Musulunci, sannan ya kwanta. Kar ka kwanta bacci da tunanin dole za ka tashi gobe. Waye kai? Ba wanda zai kwanta bacci yana tunanin confirm ya kwanta Juma'a sai ya zo Asabar makaranta. Zan iya tafiya yanzu, in na tafi a ce muku gobe da safe sai dai ku ji an ce ai ya riga ya mutu, wanda ya riga ya tsaya ya yi ya gabatar muku abin rana kaza ya mutu. Shikenan kuma in aka faɗa ma ba za ka ce jiya jiyan nan fa ya zo ya mana kaza ba. Ina, ai ta mutuwa ba a haka. Ana cewa wane ya mutu to ya mutu. Fatan ma'anan shine duk wanda lokacinsa ya zo ya tafi, ya zama na cewa ya mutu ne akan turba ta addinin Musulunci. Ya zama na cewa a kabarinsa zai samu nishaɗi, zai samu sa'ida, zai samu sauƙi. Idan ya zama na cewa Allah ya karɓi ranka a sanda kai kanka ba ka son ran naka ya tafi, to akwai matsala. Misali wasu sai ka ce ai ni yaro ne bana mutuwa. Yara nawa ne suka mutu? Ka duba abokananka, tun da aka haife ka abokananka ba su mutu ba, ko ƙawayenki ba su mutu ba. Ko kuma mutum wai ka kira mai mutuwa ka je na a'a ba yanzu ba, ban fa yi shekara 40 ba. Ita mutuwa ba ta san wannan ba. In kana ganin lafiyar ka lau, kana fita za ka tsallaka titi mota za ta yi sama da kai, shikenan. Kana dawowa ka mutu. Ka isa ka ce baka mutu ba? Wani lokacin ka ma riga ka mutun kai baka sani ba. Saboda wani haɗarin me a cikin millisecond zai same ka. Alaikum salam. Cikin ƙiftawar ido an zo an make ka, ka mutu ma, sai dai kawai ka tsince ka a cikin kabari. To mu kawai godiyar da za mu rinƙa yi wa Allah shine kasancewar mu a cikin addinin Musulunci. Akwai wani abu da yake faruwa a duniya wanda yake jan hankali, wanda ya ja hankalin duniya, wanda shi nake ta so na yi magana a kai. Don haka kowa Allah ya bani hankalinsa, ya bani hankalinsa, ko ya karkaɗa kunnensa ya ji me zai fito daga bakina mai matuƙar muhimmanci. Duniyan nan Allah ya halicci al'umma, mutane kala-kala daban-daban. Mun sani mu muna yankin Afirka, akwai yankin Europe Turawa, akwai Asia yankin su India, China da kuma ɓangaren Larabawa da sauransu da America. Duk a haka duniya take. Duniya guri ne da ko ina ka je sai ka san cewa yana da bambanci da naka. Ko nan ka ɗaga ƙafa ka tafi Nasarawa za ka san tana da bambanci da Gwale. Ita haka duniya take. To shi yasa akwai ƙasar da gabaki ɗaya me a tsibirin ruwa suke. Akwai ƙasar da kuma in ka je wani guri a ƙasar ba a shan numfashi. To akwai ƙasar da kuma in ka je duk ƙanƙara ce. Wata kuma duk daji ne, wata duk kaza ne. To haka Allah ya tsara duniya. To a da in za a yi sufuri da waye za a yi alaƙa, sai ga an ɗau shekara da shekaru ana tafiya kafin a je wannan ƙasa, a bi ta ruwa a yi kaza da waye. To kuma yanzu duniyar me ta zama a dunƙule, a dunƙule tim take. Yanzu abin da ya faru a America in ya faru yanzu yanzun nan, yanzu nan zan ji shi, zan kunna wayata. Amma me idan zan je America ko a jirgi zan tafi aƙalla zan yi awa 7 ko 8 misali. Amma me saboda duniyar ta riga ta dunƙule abu ɗaya ce. Yanzun nan zai faru, yanzun nan za mu ji. Akwai wani barista suna gabatar da wani program, ɗan Kano ne, ko in ce me a Kano ya zauna, ɗan Yobe ne, amma sai ya tafi London, a London yake zama. To wallahi in yana London ɗin nan sai ya baka labarin abin da ya faru a unguwarku, kai baka sani ba shi ya sani. Akwai wata 'yar uwanmu a Scotland, sai ta ba mu labarin a Kano fa an yi kaza, sai bayan mun bincika za mu ji. Saboda shi wannan yake nuna maka duniyar a buɗe take. Garin da suke in taka ƙafa za su shekarun ba adadi. In a mota za su tafi kwanakin ba adadi. In jirgi za su hau awannin da yawa. Amma kuma me a lokaci ɗaya sun san abin da ke faruwa a gurare saboda me duniyar global ce. Kowa ya san kowa. To kamar yadda yake, akwai wani al'amari da ya kamata a ce An yi maraba da shi. Kuma ya zama a ce dukkan wani musulmi yana alfahari da shi saboda ƙaruwa ce. Duk kullum muna cewa mai Allahumma aizal Islama wal musulmin, muna cewa mai Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmai da wayo. Kullum addu'ar kowane musulmi kenan. Kullum addu'ar kowane musulmi kenan. Allah ya ƙarfafa mai musulunci da musulmai. Kowane musulmi burinsa mai addinin musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa. Na san ba wanda baya farin ciki yau in tsaya da Sunday ko Friday ko Joshua in ce muku gashi zai karɓi kalmar shahada, kowannen kunan zai kasance mai cikin farin ciki na ganin cewa wannan an samu ƙaruwa a cikin musulunci. An samu ƙaruwa. Dama haka zancen yake. Kullum za ka ga an samu ƙaruwa. Musamman watan Ramadana ya zo, za ga ana samun ƙaruwar masu shiga musulunci. In watan Maulidi ya zo, za a samu ƙaruwar masu shiga musulunci. In sallah ta zo, duk za a samu ƙaruwar mai masu shiga musulunci. Saboda me? Irin kyawun hali da addinin yake da shi. To a cikin wannan duniyar mun sani da Larabawa da Afirka da wasu ƙasashen 'yan ƙananu su ne suke da rinjaye na musulunci. Idan muka sa Indonesia, muka sa ya sunan ƙasar Pakistan da sauransu, su ne mai ƙasashen ne da suka fi kowane ƙasa yawan musulmai a duniya. To shi musulunci yana fuskantar wasu ƙalubale-ƙalubale a faɗin duniya baki ɗaya. Musamman Yahudawa, Turawa da waye duk me ba sa son addini, ba sa son musulunci baki ɗaya. Ba sa ƙaunar mu, mun riga da mun sani. Kuma kullum addu'an mu ga Allah shine me? Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara a kansu. Kuma Allah ya sa me mu fi su yawa, mu fi su komai. Alaikum salam. Duk da Allah ya riga ya mana alƙawarin cewa in dai ƙarshen duniya ya zo me addinin musulunci zai zama ya fi kowane addini ƙarfi. Alaikum salam. Zai zama na cewa ba Yahude ma zai rinƙa gudu saboda me? Alaikum salam. Zai rinƙa gudu saboda, alaikum salam, saboda kar wani mumini ya kashe shi. Har za ta kai me idan ma mushriki yana bayan ya ɓuya a bayan bishiya ko wani abu makamancin haka, zai wannan bishiyar za ta tona maka shi me a matsayinka na musulmi domin ka kashe shi. To akwai wani abu da duk duniya idan za a yi shi yana matuƙar jan hankalin duniya. Yana jan hankalin duniya sosai in za a yi shi. Ana yin sa duk bayan shekara 4. Ga waɗanda suka sani da a Hausance ana cewa kofin duniya. To a shekaran nan sai zamana cewa an kawo shi yankin da yake Larabawa ne kuma musulmai ne. Kowa zai rinƙa cin wata ƙasa ana ce mata Qatar. Ɓangaren su Kuwait, su ƙasashe dai irin na wannan Larabawan. Ita ƙasar gabaki ɗayanta tana da mutane ne ba su fi miliyan 2.5 ba. Kun ga mutanenta ba su fi mutanen Gwale da Kano Municipal ba, kewayen ƙasar gabaki ɗaya. Amma kuma tana da ɗimbin arziki sosai. Kuma ƙasa ce mai ta musulmai. To da suka tashi, saboda arzikin da suke da shi, sai aka ce to yanzu abin da za a yi, in an tashi za a yi gasan nan, ku za ku karɓi baƙoncinta, ku ne masu masaukin baƙi. Da yake duk shekara za a zaɓi ƙasa a je a yi. Wacce an zaɓi Rasha, bayan an zaɓi Brazil, can an zaɓi South Africa, to yanzu kuma aka ce za a zo Qatar. To da aka zo aka ce to shikenan, suka fito da manyan kuɗaɗe. Tun tsawon shekara 10 da aka ba su wannan dama, suke fito da kuɗi suna kashewa, suna yin abubuwa da dama. Alaikum salam. Suna yin me abubuwa da dama domin su yi shiri. Alaikum salam. Suka gina filaye da komai domin me in an zo yin wannan gasar me a samu abin da ake so a samu. To da aka yi haka sai da suka bari kowa ya sakankance. Alaikum salam. Sai da suka bari kowa ya sakankance. Yahudawan, kafiran, Turawan duk sun sakankance cewa an gama shiri za a yi wannan gasa, bai fi saura sati 2 ba. Ai kuwa saura sati 1 tak suka ce to mu kuma muna da sharuɗa, tunda mu musulmai ne. Muna da wasu sharuɗa da sai an bi su. Duk wanda ya shigo ƙasarmu Sai ya bi wannan sharuɗan. Kuma aƙalla sama da mutum miliyan 1 sai sun shigo ƙasar tasu. Kowa sai ya bi wannan sharuɗan. Na farko suka ce duk wanda zai shigo ƙasarsu ba zai sha giya ba. Mun sani me? Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Suka ce ba wanda zai sha giya sai dai a wani guri keɓantacce, ba wanda zai shigo fili ya sha giya. Doka ta farko kenan. Doka ta biyu, mun san yadda ake kallon bal, mata da maza ake cakuɗa a ɓangare, kowane irin ɓangare. Suka ce to yanzu wannan ba isa ba, ɓangaren mata daban, na maza daban, su musulmai ne. Abu na gaba suka ce to mutum ko mace ce ko namiji ne, ba a yarda a ganki da mini skirt ko a ganka da gajeren wando ba ko a ganka da ƙaramar riga, sai ba a yarda da shi ba. Dole sai an yi kyakkyawar shiga. Ko da kai ba musulmi ba ne, ko da ke ba musulma ba ce, sai kin yi kyakkyawar shiga mai saboda mai addini. Sannan na gaba suka ƙara cewa idan dai har ana cikin yin bal lokacin sallah yayi, to kowa na da damar ya fita ya je yin sallah. Ana sa bal ɗin a daidai lokacin sallar Juma'a, amma a wancan Juma'a sai suka sauya lokacin, ya zama na cewa sai bayan an yi sallah za a yi ta. Aka yi amfani da filayen aka yi sallar Juma'a. Suka je suka ɗauko manya-manyan malamai na addini. Wataƙila za ku san Mufti Menk, za ku san Dr. Zakir Naik. Aka ɗauko su manya-manyan malaman addini waɗanda za su zo za su yi da'awa da me? Da Turanci domin me? Su ji. Aka yi masallacin tafi da gidanka ke. Aka yi masallacin tafi da gidanka wanda ko a ina kake za ka iya shiga kai sallarka. Masallacin tafiya yake yi. Akan kamar mota ce haka. Kawai wasu kansu ya ƙi ɗauka a ce masallaci yana tafiya. Kamar mota ce haka ta tafi da gidanka. Idan ka samu, idan lokacin sallah yayi, za ka yi amfani da shi kai sallar ka, shi kuma zai ci gaba da tafiya. To da aka yi wannan tsare-tsaren saboda me? Su nuna addini. Sannan me? Idan an samu wani convoy, in an samu wani cunkoso na al'umma, za a zo a saka speaker a waye, a bawa ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi da'awa domin me? A shigo addinin Musulunci. Akwai wani malami ana ce mai Dr. Zakir Naik, ɗan ƙasar Indiya ne. Saboda yadda yake kira zuwa ga Musulunci, idan zai yi lakca sama da mutum 1000 ne suke shiga. Akwai sanda a Indiya, kun san wasu za su san Mumbai. To akwai sanda aka hana shi, alaikum salam, aka hana shi yin lakca a wani hall. Da aka tashi kawai sai aka sai mai katon fili. To kuma saura kwana zai yi lakca sai aka hana shi. Kuma bai fi saura kwana 7 a yi lakcar ba. Lakca ce mai matuƙar muhimmanci da a cikinta ana tunanin miliyoyin mutane ko dubunnan mutane za su shiga addinin Musulunci. Sai suka hana shi. Suna hana shi, aiwa da yake sai aka sai masa wani ƙaton fili. To kun san fili ba zai yiwu a ce haka kawai babu decoration, babu mambarin da za a hau a yi kiran ba. Dole sai an yi wasu tsare-tsare. Cikin sati guda al'umman musulmai na ƙasar Indiya suka fito, suka kan jiki kan ƙarfi, aka shirya wannan filin, kuma aka karɓi baƙuncin wannan lakcar, aka gabatar da ita. Sama da mutum dubunnai suka shiga addinin Musulunci. Shi dama malamin ƙasashe ƙasashe yake shiga. Idan kuma ya yi lakca, aƙalla sama da mutum 500 ne suke karɓa addinin Musulunci. To wannan dalilin ya sa Indiya suka hana shi. Yana shiga America, su ma America suka hana shi. Yana shiga Turai, su ma Turai suka hana shi ya kira zuwa ga addinin Musulunci. To da aka tashi, sai ya zama na cewa a wannan gasar da za a yi, da American da Turai da sauran ƙasashen da suka hana shi ya shiga ƙasarsu domin ya kira zuwa ga Musulunci, ke sai ya zama na cewa dukkaninsu sun je wannan gasar. Kaga me? A nan kuma ba su isa su hana shi ya kira ba, saboda wannan ƙasar ita ta ba shi damar ya je ya yi. Kun ga shi haka Allah yake. Duk dabararka, in Allah ya ga dama zai bullo ta wata hanyar da babu yadda ka iya. Haka suka haƙura kuma ba yadda za su. Na ga an gayyaci manyan malamai. Da Turawan suka ji haka, saura sati ɗaya, saura 'yan kwanaki suka fara caccaka. Ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a nuna kaza, a nuna kaza.
To ba a nan labarin yake ba, sai sanda za a buɗe gasar. Za a ce, kun san in za a buɗe gasa za a ɗan yi taro, za a ɗan yi abubuwa dai haka da za su ja hankalin mutane wanda zai sa a buɗe gasa. To da za a buɗe gasar sai aka kira wani ana ce mai Ganim Almufti, shi kuma irin mai buƙata ta musamman ɗin nan ne, ba shi da ƙafafu gaba ɗaya, amma Allah ya mai arziki na Ƙur'ani, sannan kuma yana da ilimi sosai na addini da waye da sauransu. Sai aka gayyato shi, aka gayyato wani ke ɗan faza ne ki. Sai aka gayyato dai wasu, wani ɗan America shi ma ana ce mai Freeman da sauransu. Alaikum salam. Aka gayyato su gurin wannan buɗe gasar. Da aka tashi, shi Freeman ɗin in ya kawo wata magana da take magana ta Turanci, da take magana wadda mutane kamata a zauna lafiya ko kuma wani abu irin makamancin haka, sai shi kuma wannan Ganim ɗin sai ya jawo aya ta Alƙur'ani. Ga Turawan kafiran, ga Yahudawan, ga Amerika, duk suna gurin, ba yadda suka iya, haka za su yi haƙuri. Sai ya jawo ayar Ƙur'ani sannan ya fassara ta, yi kaza ya waye. Sannan kafin a buɗe ɗin, aka fito irin makaɗansu na gargajiya da suke da mandiri, suka fito suka yaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin stadium ɗin. Bayan an yi haka kuma a ƙarshe sai aka tashi wani babban malami, shi kuma aka ba shi lasifika ya yi huɗuba da Larabci, ya fassara ta da Turanci, ya kira zuwa ga addini. To a wannan ranar, a iya ranar da aka buɗe, ranar Lahadin, ba waccan Lahadin ba, waccan Lahadin ta baya da aka buɗe, ranar da aka buɗe ɗin, aƙalla a iya wannan lokacin kusan mutum sama da dubunnai ne suka shiga addinin Musulunci a iya wannan abin da aka yi. Kuma a kullum har wa yau akwai mutanen da suke tatutu su shiga addinin Musulunci saboda me? Wannan tasiri da wannan ƙasar ta yi wajen nuna irin yadda addinin Musulunci yake. Kun ga na in na zo zan zane. Kun ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Kuma babu yadda suka iya, haka za su yi haƙuri. Kuma fa ana cikin yin wasan, lokacin sallah zai yi, za a ji kiran sallah ya karaɗe ko'ina. Kuma aka hana duk wani badakala da waye da sauransu. Ƙasashen musulmai da sun yi nasara za a gani sun yi sujjada. Kuma ana ƙarfafa wannan abun da suka yi, ana nuna cewa eh, abu ne mai kyau. Kuma mutum in aka gan shi da matar da ba tasa ba, akwai kotu irin ta tafi da gidanka. Da ka yi wani abu da mata da ba taka ba, za su samu bulala su zane ka. Za a yi maka hukunci kuma duk girmanka, duk kuɗinka, duk waye ɗinka. Saboda in kuɗi ne baka kai su ba. To bari ma a ƙarshe in gaya muku irin kuɗin da aka kashe. Su da yake suna da arziki irin arzikin da Najeriya take da shi. Alaikum salam. Kun san ana cewa muna da man fetur, to su ma man fetur ne da su. To su inda Allah ya ba su sa'a ba su da yawa. To daga lokacin da suka yi, lokacin da aka zo za a yi, gaba ɗaya filin wasa ɗaya suke da shi, suka mai da shi ya koma takwas. Kaga suka yi guda bakwai. Suka kashe manyan kuɗaɗe. Aka yi wannan, sai da suka kashe dala biliyan 200. Dala biliyan 200 suka kashe a cikin wannan shekarun. Idan aka mai da kuɗin a naira, ba za su faɗi ba, sai dai a ce maka malala gashin tinkiya. Wannan kuɗin, wannan dala biliyan 200 in dala, da za a kawo shi nan, kaf ɗan Najeriya, kaf ɗinmu, in mun kai, ba mun kai miliyan 200 ba, miliyan 200 ko da wani abu. Kaf ɗinmu ba wanda ba za a bashi sama da naira miliyan 10 ba. Daga yaro, babba, mai kuɗi, ɗan siyasa, malami, kowa da kowa. Sai an baka wannan kuɗin kuma sai ka same su. Amma su wannan kuɗin ba komai ba ne a gurinsa, sun riga sun kashe su. Sai an baka su. Kuɗi ne na ƙin ƙarawa. To saboda arzikin da Allah ya musu, haka kawai ran nan da aka tattara kuɗi aka rasa yadda za a yi, sai aka ce abu kowa a ƙasar a raba masa naira miliyan 2. Kowa a ƙasar sai da aka ba shi naira miliyan 2. To kun ga shi haka Allah yake.
Da Allah ya musu arziki, sai kuma ya ba su damar da za su amfani da wannan arzikin domin me? Domin su hidimta wa addini. Kun ga wannan ai hidimta wa addini. Ke wannan ai hidimta wa addini. Miliyoyin kuɗaɗe irin wannan. A cikin kuɗin dala biliyan 200 da wani abu, idan dala biliyan 1 aka ɗauka aka kawo ta Kano ma kawai, a ce za a yi titina, kaf garin nan sai an gyara titinan nan. A cikin kaso 200 da wani abu a ɗauka so ɗaya. Kai, saboda kuɗin ma ya musu yawa, akwai wani filin wasa da suka yi, gabaki ɗaya da kwantena aka yi shi. Yanzu idan an gama gasar, ana gama gasar kwance filin za a yi, ya gama aiki. A kawo shi wata ƙasar a je a ɗaura shi, su ba sa buƙata. Ko ina ka je a ƙasar abin kallo ne. Nan gaba ita za ta zama Dubai. Saboda me? Ko ina yaushe za ka ga kwata, ko ina an riga an gyara shi, an yi rubutu a ƙasa, an yi dogayen gine-gine, an saka kamar me za a ce ne, kamar TV a jikinsu wadda za ta rinƙa nuna maka hotuna. Gine-gine na gilas, komai mai kyan gaske. Kaga suka yi amfani da damar su me suka nuna irin tasirin da addini yake da shi. Kun ga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Wannan ne karo na farko da ƙasar musulmai ta samu wannan damar kuma ta nuna wa duniya cewar karansu ya kai tseko kuma dole a haƙura a bi su. Alaikum salam. Kun ga wannan abu ne da ya kamata ga baki ɗayanmu za mu yi farin ciki da shi, saboda a kulli yaumin musulmai ƙaruwa suke yi saboda dalilin wannan abu. A kullum ƙaruwa suke yi. Kuma kullum addu'an mu shine Allahumma a'izal islama wal muslimin. Kullum addu'an mu shine Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmai. To addu'an mu kullum Allah karɓar ta yake yi. Kullum Allah karɓar ta yake yi. Kun ga me? Mun riga da mun sami wani guri, wani dandali da muwa muka nuna addinin musulunci addini ne mai ƙarfin gaske. Ba na jin in dai ba a ƙasashen musulmi ba, ba inda za a je stadium ka ji an yi karatun Ƙur'ani. Sai dai in stadium ɗin ta ƙasashen musulmai aka ara aka yi musabaka, ana haka. Kamar a Senegal suna da stadium, sai a ara a yi musabaka Alƙur'ani, kaga an cika, sama da mutum 100,000 ma sun shiga. Amma a yanzu a buɗe gasar da aka yi karatun Ƙur'ani, da aka yi komai, da aka yi waye. A duniya muna da mutum, ana da adadin mutum biliyan 7 da wani abu, amma sai da sama da mutum biliyan 5 a duniya suka kalli wannan abu. Kaga me? Ya yi tasiri. Mutum biliyan 5 a cikin biliyan 7, a cikin mutum bakwai a ce maka mutum biyar misali, tunda ba lallai ku gane lissafin ba. A cikin mutum bakwai a ce maka mutum biyar sun kalla, sun ji, sun saurara. To wa ya san adadin mutanen da suna daga gida ma suka je suka karɓi kalmar shahada suka shiga addini? Ba wanda ya sani. Saboda daga nim ya ja ayar Ƙur'ani, za ka ji ya fassara ta, ya nuna maka ai wannan zancen naka, kafiran ne fa za su yi zancen fa, zance mai kyau na ganin cewa ga yadda magana take. Shi kuma zai ja musu ayar Ƙur'ani ya fassara ya ce to ai already Ƙur'ani ya riga ya faɗa. Kaga mutum yana da me? Yana da rabo, sai ga ya shiga addinin musulunci. Komai suka kawo sai ga me? An ce ga aya Ƙur'ani. Kuma suka bi garin nasu guri kusufa kusufa, suka yi allo mai kyau, suka rubuta hadisai. A cikin irin hadisan da na tozali da su, ko kuka kalla za ku san hadisan. Ko akwai wani hadisi da na gani sun rubuta, yusallimu sagira alal khabir wal mashi alal qa'i, duk kun san shi. Kuma gajeren hadisai suka ringa ɗauka marasa wahala, suna yin allo mai kyau da gilas da komai su sa wannan hadisin. Kuma in aka yi dole kafiri ne kai ko musulmi ne kai, in ka bi dole za ka karanta, tunda an yi shi da larabci kuma an yi shi da Hausa. Fatan mu shine Allah ya ƙara ƙarfafa musulunci da musulmai. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa.